Har yanzu wasu na ɗiga ayar tambaya kan wasu kalamai da aka jiyo shugaban kamfanin mai na ƙasa NNPCL Mele Kyari ya yi na ayyana dokar ta ɓaci kan harkar mai a Najeriya. Na kuma zanta da Awal Abdullahi Aliyu, mai fashin baki kan wannan lamari.
Kamar yadda ka sani, cire tallafin mai da aka yi ya jawo abubuwa da yawa wanda 'yan Najeriya suka yi ta koke-koke a kai cewa ya kawo matsatsin rayuwa da sauransu. Ba da daɗewa ba, a satin da ya gabata, shugaban matatan man fetur ɗin nan Mele Kyari ya rage NNPC depot kenan, wato gidan mai na NNPC, an rage yawan farashin man fetur daga 800 ya dawo 557. To wannan tsarin ne aka ɗauko aka fitar da dokar ta ɓaci akan harkar man fetur, yadda shike kuɗin zai ƙara yin ƙasa ga 'yan Najeriya a wajen sayan fetur ɗin, kuma za a samu yawan riba da kuma revenue, wato kuɗin shiga mai yawan gaske da zai rage raɗaɗin rayuwar da al'umma suke ciki a halin yanzu.
Ana ganin duk da bai bayyana matakan da za a bi ba, amma ta ya wannan abu zai yi tasiri? Watakila wasu na ganin ya yi jawabi ne kawai an wuce ba tare da an ba da fashin baki dalla-dalla ba.
A'a, so da yawa yin fashin bakin idan aka yi bayani, ai akwai masu yin harkar masu yin zagon ƙasa akan man fetur nan kamar yadda ka sani. Su masu yin zagon ƙasan nan ba da daɗewa ba sun nemi cewa sai a cire shi saboda ya hana su duk hanyoyi da ƙofofin da suke amfani da shi na yi wa tattalin arzikin ƙasa zamba cikin aminci da kuma hana samun isasshen man fetur ta hanyar fasa bututun man fetur da satar man fetur da kuma almubazzaranci da sauransu. To ya toshe wannan hanyoyin da cin hanci da rashawa da ake ta yi, sai ya toshe wannan hanyoyin. Wannan yasa wasu suka ga cewar ya hana su cin abinci, don haka a shirye suke su yaƙe shi, su ga cewa ma ya bar bakin aiki shi. So kaji abin da ake ciki kenan da ya kawo dalilin da ya sa ya kafa dokar ta ɓaci. Kuma ba za a yi bayanin da ni hanyoyin da za a bi don cin nasara akan dokar ta ɓaci ba, domin idan an yi, su ma ai jira suke su sani don su yi amfani da wannan daman su ci gaba da abin da suke yi.
Amma kana ganin za a iya cimma nasara, musamman idan har su ƙungiyar dillalan mai irin su IPMAN suna ganin cewa wannan tsari kamar ba zai tafi yadda ya kamata ba, saboda suna ganin in dai har ba a bi tsarin a riƙa ba su mai kai tsaye ba, ba lallai ne a samu sauƙin man nan ba?
A'a, wato abin da ke so ka gane shine kullum duniya ci gaba take yi, kuma tunani inganta karuwa yake yi, kuma kowace gwamnati takan yi tsare-tsaren da zai kawo mata mafita, musamman a halin tattalin arziki. Daka IPMAN ba gwamnati ba ce, ƙungiya ce mai zaman kanta ko da take harkar man fetur ɗin nan. So idan har ta ce ba za ta yi ba, ka manta da abin da lokacin Janar Abacha, ba dai dakon man fetur ɗin bane ake magana a kai? NNPC sai ta ware wasu kuɗin da za ta siyo motoci masu yawan gaske da kuma fitar da wani tsarin da za a riƙa ɗaukan mai ana kaiwa gidajen man. An aka yi haka, su IPMAN ɗin su suna ina? Ai ba za su iya hana gwamnati ta yi abin da take so ta yi ba da zai kawo mata inganci, mafita da kuma walwala da kuma karuwar arziki da kuma kawo sauƙin matsatsin rayuwar da al'umma ta ciki.
To amma kana ganin a wannan al'amari ta ya zai yi tasiri, musamman wajen sauƙaƙa al'amura, in dai har an ce za a fara ɗabbaka wannan tsari ko kuma an ayyana dokar ta ɓacin?
Abin da nake so ka gane shi, gwamnati fa gwamnati ce. Idan ko gwamnati tana son ta yi duk abin da ce maka za ta yi, za ta yi, kuma in ta yi za ta da oda ake magana, kuma ƙasar gaba ɗaya mun dogara ne akan doka da oda. To doka ce za ta yi aiki da kuma oda ta ƙasa, da duk wanda ya yi ƙoƙari ce zai zagon ƙasa kan al'amarin, to shi kenan doka da sai ta bi ta kanshi ta yi mishi aiki. Kaga kenan idan ana wayanda suke hangen ba zai yiwu ba za su iya hana ko suna shirin za su yi zagon ƙasa kan al'amarin, to akwai mafita a kansu, akwai yadda za a fuskance su kuma a yi maganin su, kuma ai tsarin da aka ɗauko ɗin ya aiki. Dama ya kyalewa ake.
Kalaman da aka jiyo shugaban kamfanin NNPCL Malam Mele Kyari na yi kenan a wajen wani taron masu da tsaki, inda har ma ya kira ga 'yan kasuwar da su sauke farashi don samun ci gaba.
We have decided that we stop the debate and we have declared a war.
Mun yanke shawarar dakatar da wannan muhawara, ba za mu iya ci gaba da tattaunawa a kai ba. Mun ayyana dokar ta ɓaci a kan wannan batu. Muna da kayan aikin da suka dace, mun san abin da za mu yi yaƙi da shi, mun san abin da ya kamata mu yi. Sannan mun haɗa hannu da abokan cinikayyarmu. Duk wanda bai yi abin da ya kamata ba, za mu ɗauki tsatsauran matakai a kai. Wannan ne kaɗai hanyar da abubuwa za su zama daidai. Ba za mu iya jiran kowa ya zo ya yi mana wannan ba.
We can't wait for anyone.